Wasu malaman tarihi suka ce lokacin mulkin Umar, sai da ya zama na kura ma ba ta zalunci. Kaga ai dabba ce ko ba hankali gare ta ko to ita kanta ba ta zalunci. Akwai wata kissa da ake kawawa, aka ce wani mutum yana cikin daji, sai ya ga kura ta kama kike wata akuya ta hige, sai ya ce to billahi lazi Umar ya rasu. Ko da ya shigo gari kuma sai ya tar da gaske ne ya rasu. To idan mutum ya zamo mai adalci, Allah ne yake kama mai cikin al'amuran shi, komai ya tafi da kyau. Duk wasu wanda za su yi ha'inci ko sai Allah ya kawo mashi wasu hanyoyi masu sauƙi na maganin azzalumai da kanka masu. Irin yanzu yanda ake fama da miyagun azzalumai masu digiri, wanda na yaƙi da su, kana ganin wato irin wannan mulkin na su Cani yana maganin su, sai dai ya ɗan rarrage. Baya maganin su, sai dai ɗan rage, saboda zaluncin da aka gina wannan ƙasai akan shi tamu da kuma sauran ƙasashe irin na zamani, wallahi tallahi ba abu ba ne mai sauƙi maganin shi. Ba abu ba ne mai sauƙi. Wani mutum tun da ya tasa ko da ya kama aiki cikin gwamnati, da wannan zaluncin yake ci, da wannan zaluncin yake sha, da wannan zaluncin yake ci da iyalin shi. Rana tsaka an zo an ci adalci za a yi, kuma har da shi cikin mulkin ya ce eh mi adalci, amma wallahi tallahi ba za a yi ba. Zai ce eh ƙwarai ko mi adalci, amma wallahi in aka ce sai an yi shine farkon bata adalci. Ko ba haka nan ne ba? Yanzu cikin waɗannan wanda suke cewa suna son su yi gyara, kai kana ganin gaba ɗaya kowa da gaske ne gyara yake so? A duk in ana son gyara akwai masu son gara, kuma akan gara su sai dai gyaran ya lalace. Wallahi akwai wanda su gara suke so ba gyara ba. Don haka kake ganin a ce an rage magani likita kuma ka takatar da bai ragu ba, domin shi shugaba diskur ne kawai za a cikin tele. Su wanda suke gudanarwa gaba ɗaya suna da entere nasu a cikin wannan hada-hada da ciwa-ciwai. Bisa kan wannan enteren nasu ya lalace, gwamma ma ƙasa ta cakule gaba ɗaya. Da haka ƙarya ne su in dai su suke tsaye a wajen, ba yiwuwa a ce an kawo ma al'umma wani alheri. Ba wai kai ka dibi sauƙi ga al'umma ci gaba, su ba wannan suke kallo ba, sauƙi ga kansu. Wani mutum in al'umma ta samu sauƙi shi ya shiga matsala, ko ba haka nan ba ne? To shi gwamma al'umma ta shiga matsala, shi dai bai yarda ba ya samu ya shiga matsala. To irin waɗannan mutanen miyagu ne, kakkaɓe su ake. In ma ta kama a hahalbe su, hahalbe su ake. Domin duk mutumin da shi ta kan shi yake ba ta al'umma ba, mutum dubu ya shiga matsala shi ya ji daɗi, wannan guba ce cikin jama'a. In dai haka zuciyan shi take, to wannan ba ya jin nasiha sai masiha. Nasiha ba ta ma irin wannan, masiha kaɗai take mai kama shi kawai a ɗirka mai bindiga a halbe, sai a kira azzalumai dubbai a ce ku dibi wani abin da ya yi ɗirim, to shi kenan yanzu zai ga sauran sun shiga taitayinsu. Amma aka za ana a kyautata, a gyara, a yi waye, ba su gyarawa sai da sanda dole. Don haka mulki yana buƙatar wato jarumin gaske wanda zai buga sanda, kuma ya buga sanda kuma ya bibi al'amurra keke da keke. Yanzu in ka karanta kissa Annabi Suleiman, ka ga cewa tsuntsaye, kuma ƙaramin tsuntsu kamar alhudu-hudu, sai da Annabi Suleiman ya yi tsaye yana bincike ina ya tahi, yaya aka yi ya tahi ba da izini na ba. Tsakaninka da Allah, masu girma ƙarƙashin mulkin irin aljannu da mutane su yayi wasa da wani ciki? Tsuntsu ma sai da ya tsaye a kan shi, yaya aka yi ban gane shi ba, baya nan ne, ina ya tahi kuma bai nemi izini na ba. Annabi Suleimani ya damu har ya fusata, ya ce zai ɗauki mataki a kan shi. To ya yiwu a ce ga abinci nan a raba wani ya handame kuma ya sha? Ba yiwuwa. Ya zama da tsuntsun da ya gusa daga filaskin shi, aikin da aka ba shi ya gusa ya bar shi, ya zamo dalilin fusatar shugaba da kuma ɗaukar mataki akan zai mai mummunan hukunci. Don Allah kake tsammanin ya sa wani ɗan adam mai hankali aiki ya yi wasa cikin aikin nashi? Haka idan shugaba yana son gyara, dama a Uthman ibn Affan, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce sau da yawa Allah yana tunkuɗe ɓanna da shugaba irin wadda baya tunkuɗe ta da Alƙur'ani. Ma'ana in shugaba ya zamo mai ƙarfin zartarwa kuma mai son adalci, to sai Allah ya tunkuɗe ɓanna da yawa wadda inda wa'azi ne aka zo aka yi mutane ba za su ji ba su. Amma in shugaba ne ya tsaye kan sai an yi, sai ga kawai komi ya tafi da kyau.
To shi yasa adalci yake taimakawa cikin al'umma. Kuma shi adalci haka kai dibin sai musulmi ko kafirai suka yi wa junansu adalci sai sun ci gaba, kuma sai lamarinsu ya tafi da kyau. Wallahi ko kafirai suka kyautata adalci, in dai akwai adalci, duk wani mai haƙƙi ana ba shi haƙƙin shi, to sai kaga al'amuransu suna tahiya da kyau ba ta waya. Adalci shi yake gyara, yana cikin abubuwan da ke gyara rayuwar duniya ta tahi. Shi kuma zalunci yana cikin abubuwan da ke gurɓatar da rayuwa. Ko ina mutane suke son kaiwa a rayuwarsu ta duniya, in dai suka sa adalci gaba za su kai. Kuma wannan bai da alaƙa da kafircinsu ko imaninsu ko musuluncinsu. Abin da yake da alaƙa da shi kawai shine yasa wani mutum wai sai zo yana tunanin ai waɗannan mutanen su ma ba akan gaskiya suke ba, ba da Qur'ani suke hukunci ba. Duk mutumin da yake adalci, yake kamanta adalci, to tabbas al'amuran shi sai sun tahi da kyau sama ga wanda yake zalimi ne kuma ya san zalunci yake. Shi yasa Ibn Taymiyyah, Allah ya mai rahama, yace Allah yana taimakon ƙasa azzalima, Allah yana taimakon ƙasa mai adalci ko da ƙasar kafirai ce, baya taimakon ƙasa mai zalunci ko da ƙasar musulmi ce. Idan aka ce wannan musulmi ne amma ƙasar su zalunci ake tahiyar da shi cikin harakoki, komi a zalunci ake yi, to wannan ƙasar Allah ba zai taimake ta ba. Sai kaga al'amuran ta suna rushewa, sai kaga tana taɓarɓarewa, sai kaga tana ci baya, sai kaga tana dursunewa. Ya kace ita kuma wannan ƙasa ce ta kafirai amma an akwai adalci cikin ƙasai, to sai kaga komi yana tahiya kuma ƙasai tana haɓaka a duniyance, tana ci gaba.